Nan musamman a ranar Larabar da ta gabata, kotun sauraron ƙorafe-ƙorafen zaɓe ta tabbatar da ko ta yanke hukunci game da ƙarar da jam'iyyar APC ta kai mata, da ta tabbatar da ɗan takarar jam'iyyar APC, wato Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, shine wanda ya zama halastacce, bayan da ta zargi, wato bayan kai da kotun ta tabbatar da cewa ta samu wasu ƙuri'u kusan guda 165,663, dukkaninsu marasa stamfi ne kuma marasa wato sainin. Ya watakila matakin gwamnati a zuwa yanzu akan wannan gaba?
Wato jayan, alhamdulillahi, Allah muna gode maka, muna ƙara godiya ya Allah. Wato ko yanzu wato da ka ce an yi musu aron gizo, wato wannan ta nuna mai girma jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso wato Maradona ne, ya iya ƙwallon. In dai ya tabbata haka, in dai ta tabbata an yi musu aron gizo, a matsayinka na gwamna shekara 8 kana gwamna, gwamnatin ku ce, kuke da 'yan sanda, kuke da soja, kuke da INEC, kuke da DSS, kuke da kowa, kuke da kuɗi. Mu namu babban bango ne, majinginar bayi, Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kaɗai gare mu. Sai wannan al'umma ta jihar Kano masoya, maza da mata, yara ƙanana da manya. Duk wancan abin da suke da shi suka bari har aka zo aka yi masa aron gizon ƙuri'a 165,000. Ta sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na irin mutane ne su.
Ba sun bari ba, Allah za a yi zaɓen gaskiya da gaskiya, free and fair election misali.
Alaji, har abada a siyasa da kai ƙara gwara ai kararka.
A siyasa.
A siyasa, ka gaya kowa wannan. Zancen siyasa kaf na 'yan siyasa ne, kayanta na 'ya'yanta ne. Ina so in gaya maka, wannan mutanen ba fa wasu mutane ne na daban ba, mutane ne da muke tare da su suke tare da mu, mutane ne wanda suka fita daga cikinmu, sun san hannunmu mun san nasu.
Wala Allah ma shi yasa kenan suka.
Ina so ka gane, da kai aka yi gwagwarmaya a 2019. A 2019 da su muka zo aka yi battle ɗin nan. An buga yaro ƙarami, billahi lazi la ilaha illa huwa. Ina rantsuwa da girman Allah subhanahu wa ta'ala, Injiniya Abba Kabir Yusuf shine ya ci halattaccen zaɓe a 2019. Amma duk abin da za su yi amfani da shi, da hanyar da za su bi, aka canja zaɓen. Muka tafi kotu, kotu ta basu, muka koma kotun Court of Appeal ta basu, muka tafi Supreme, Supreme ta basu, muka ce mun bar wa Allah kuma mun kai wa kukan mu ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan bai sare mana gwiwa ba. Wannan mutanen su ne dai aka sake dawowa a 2003, a 2023. Ga su su ne mutanen da suka fito suka yi ikirari, ko mutum ɗaya ne ya sa masa ƙuri'a, sun gama sun ci zaɓe.
Zargi kenan.
Ai faɗa suka yi, ai a fili ne, ba zargi ba ne ba, faɗa suka yi. Ƙuri'a ɗaya in ka sa masa sun ci zaɓe. Wannan ba ta yi ba. Suka gamsu cewa al'ummar jihar Kano ba za su zaɓe su ba. Amma suka dawo abin da za su fito su gaya maka, billahi lazi la ilaha illa huwa, za su ci zaɓe amma za mu ƙwace, za a murɗe. Alhaji, aka ci zaɓe, Allah bai ba su ikon su murɗe ba. Da hanyar da ka sani za su bi, duk abin da za su taɓa, sun taɓa a kan su murɗe wannan zaɓen na 2023. Allah subhanahu wa ta'ala bai ba su nasara ba. Duk duniya ta ji Nasiru Gawuna ya fito, ya fito midiya, ya taya Abba murna, ya wa Abba fatan alkhairi. Amma aka dawo mutumin da ya yadda da Allah da ranar lahira, ya yadda Allah ne mai yi, kuma in ya baka ba wanda zai ƙwace maka, sannan in ya hana ka ba mai baka.
Nasiru fa shine wanda ijagoranci waɗanda suka tafi aka zo a 2019 aka yayyaga ƙuri'a. Ai ranar debate Shaban Sharaɗa ya fito yawo masa wannan magana a bainan nasi. Wace amsa i bayar? In an fito gaban mutane kamar ce kai na Allah ne, in dai ka yadda da Allah, abin da kake riƙe da shi ko kuke riƙe da shi, kana deputy governor sabin aka kasa a faifai, al'ummar jihar Kano suka yanke muku hukunci. Ɗayan biyu ne fa, in ma shakiran ne wa in ma kafuran. Ko dai al'umma sun gamsu da ku su ba ku ƙuri'a kai tsaye, ko kuma su canja ku, tun da Allah ne sa aka dasa tsarin ta hanyar ƙuri'a. Duk duniya ta gamsu, duk duniya ta yadda. Ina ma rantsuwa yadda na rantse a 2019 Abba ne ya ci zaɓe, yanzu ma ina rantsuwa da billahi lazi la ilaha illa huwa Abba ne ya ci zaɓe. Sanya murna, amma aka dawo aka ce a lashe wannan murna. Wallahi tallahi Nasir Gawuna yayana ne, wallahi ba zan iya wannan abin da ya ba. Billahi lazi la ilaha illa huwa ba zan iya ba. Ka ganni a ƙananan shekarun nan nawa, duk abin da ba zan yi da kai ba zan gaya ma ba zan ba, wuta gare ka ko aljanna. Algata malam, na so in gaya ma yau shekara ta 17 da barin aikin gwamnati dan in yi siyasa kawai na aji. Ina son in ba siyasa lokaci na saboda wannan game ɗin ya mun game ɗin siyasa ba. Wannan hukuncin da aka yi bai min daɗi ba. Amma da ina aikin gwamnati, da a jiya zan shekaran jiya zan ajiye aikin gwamnati, na san yanzu ne lokacin da na sa ɗan ba a siyasa. In dai ina da rai da lafiya.
Wato abin bai karya muku gwiwa
Ai ina so in gaya maka. That's the starting point ma. Amma bari wannan mutanen ya zama wajibi mai reminding ɗinsu from where we started. Idan sun manta su sani Allah baya sabon aiki, kuma Allah baya bacci don baya barin zalunci. An kada ku wanwar an kada ku, kuma kun bar Kano bi izinin lahi ta'ala har abada a siyasance kun bar Kano da mulkin Kano bi izinin lahi ta'ala. Sai mutanen nan sun gane alkhairi ake wa mutane, mutane su ce da Alhaji Injiniya Rabiu Kwankwaso bai gwamna da al'ummar jihar Kano suka ce ba su gamsu ba a 2003. Allah ya ce canji yake so. Malam Ibrahim Shekarau from nowhere ya zo, wanda ma suke takarar ake kallon su popular su irin su little ne. Amma Shekarau ya fito Allah ya ce shi ne gwamna. Aka shiga zaɓe ya kada Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kai jagora ya kai jagora wallahi. Wallahi tallahi mutum baya cika mutum wallahi sai ya cika mai karɓar ƙaddara, walau mai kyau walau mara kyau. Mai girma jagora ya tara kwamishinoninsa ya ce wannan bawan Allah da Allah ya ba nasara, mu ɗunguma mu je mu taya shi murna. Wannan abin a jihar Kano ya faru. Malam Ibrahim Shekarau yana nan da ransa, yana jina, mabiyansa suna jina. Haka aka je aka yi masa mubaya, aka yi masa Allah ya kama. Amma wannan ina so in gaya maka, jagora jagora ne, bai hana mu gwiwa ta sanyi ba. Haka muka da 2007 aka zo aka sake buga lala, ba mu samu ba. Wannan bai hana mu.
Kamar Ahmad Garba Bichi misali.
Ai ina gaya ma, ai ina magana dai movement ɗinmu, movement ɗin ake magana. Ai ba jagoran ne ya tsaya ba, amma tun da shi ya tsayar, ai duk masu zaɓen ai ba dan Ahmad Garba suka yi zaɓen ba, dan jagora aka yi zaɓen. Ko yanzu da aka zaɓa ba ai jagora ake bi. Amma wannan bai hana 2011 jagoran ya dawo da kansa, muka dawo da ƙarfinmu, ba mu facali da su ba da ƙarfin ikon Allah. Shekarau bai bar mana kujeranmu ba, ba a yi handin oba salin alin ba. Ya yadda sanda ya zo wancan ya rasa an bashi. Malam Ibrahim Shekarau ya gamsa sanda suka rasa shi ma su bari kuma mu karɓi kayanmu. Hannun karɓa hannun bayarwa fa aka yi. Wannan aya tana nan fa a jihar Kano. Alhaji yanzu idan mutum irin Tinubu mai girma shugaban ƙasar Najeriya ya bari aka yi wa demokaradiyya hawan ƙawara, Ina so in gaya maka, wato gaba ɗaya ma wannan yana nuna maka cewa, bari in baka misali. Tinubu ya yi gwamna sau biyu a Najeriya, a Lagos. Jam'iyyar PDP ce ta shekara 16. Ya yi sanata sau biyu. Kana ji na? Amma duk fa jam'iyyar da yake ba jam'iyyar da shugaban ƙasa yake mulki ba ce ba. Ba a taɓa cewa bari a ƙwace wa Tinubu don gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya tana da interest a kan Kano da Lagos ba. Amma yau, interest ɗinsa a Kano, kwalelan kura da hantar.
Amma wannan ba zargi kuke ba misali.
Ina so in gaya maka, ai ya wuce zargi, Alhaji. Alhaji, me ya kawo irin wannan tsarin? Abin nan an kasa a faifai, mutane sun yanke muku hukunci, sun sallame ku, ba sa buƙatar ku. Mutane canji suke buƙata a jihar Kano.
Amma laifi ne mutum ya tafi neman haƙƙinsa kotu ko na
Yanzu daga bari in gaya maka, yanzu daga tafiyarsu, wani masallaci ka taɓa ji an zo an yanka? Gaya min asibitin da ka je kaga an yanka, wace makaranta ka je kaga ana yankawa ana siyarwa? Ina ka ji ana rigimar fulotan mutane, ana ɗiban fulotan mutane? Yanzu a zuwan mu class nawa aka kwato wanda ya shiga gidan wani, nawa aka kwato? Duk ɗan jaridan nan me ba ma gayyata ku ku gani da idan ku don ku zama shaida. Kuma wai yau saboda tsabar ƙin Allah da san zuciya, ka ce wai so kake, wai wannan abin kake so. Mutum ya zo gaban kwamiti yana magiya shi ai masa adalci, shi fa siyan masa kai. Mahaukacin ina ne kai? Kai baka ƙara makaranta aji ba, baka ƙara makaranta aji ba a matsayinka na ɗan wannan society, a ɗau aji a sa maka a gidanka kuma ka karɓa, kuma kana magana an ƙwace, kana ai ma adalci. Wani adal ka ma san kalmar adalcin? Kai kanka ba kai kanka adalcin ba. Alhaji, ba za mu yadda da wannan tsarin ba. Ina son gaya maka, kuma ina son gaya duk magoya bayan mu na jihar Kano. Ina so duka kowa ya buɗe kunnensa ya ji. Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Mai girma gamna, wannan abin ko jizau yana nan, ba abin da zai sare masa gwiwa daga ayyukan alkhairi a jihar Kano. Kuma yana tabbatar muku da cewa tunda Allah shi ya haramta zalunci kuma ya haramta shi a tsakaninmu, za mu bi hakkinmu. Mun shirya tsaf, a fil an yi komai, bi iznillahi ta'ala, bi iznillahi ta'ala, bi iznillahi ta'ala, alfarma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, za mu karɓi kujeranmu. Ina kwantawa da mutane hankali. Irin wannan ta faru a Osun, gwamna Adeleke, haka aka karɓe kujerarsa a tribunal, amma ana zuwa appeal, Allah ya tabbatar masa da kujerarsa. Suka ƙara gaba, suka tafi Supreme, a Supreme ɗin ma Allah ya tabbatar masa. Alhaji, a shekaran jiya zuwa jiya, duk mahalukin da yake jihar Kano, yadda Kano ta zama kaɗai ta isa alƙalanci ga bai hankali, amma mutane wanda innocent people, wanda ba su ji ba ba su gani ba, kawai su sun gamsu. Ni na ci karo da wanda ya ce, wallahi Alhaji, ni ban zaɓe ku ba kuma ba na son ku, amma billahi lazi la ilaha illa huwa, wannan abin da aka yi zalunci ne kuma Allah ba zai bari ba. Yanzu duba ga yadda ƙungiyoyin duniya, musamman a ƙasa, shugabanni suna accusing, kowa ya tabbatar da zalunci ne. To shi kuma Allah baya barin zalunci, yana nan a madakata. Dukkan mu fa, duk wannan faffukar da ake, bai wuce a ce maka yanzu ina fita nan zazzaɓi ya kama ni, cikin minti 5 wannan wal mukalafatu hudin da kake ji tuni an saba kamanni na. Wai wanda ba shi da cas ko as ko wani abu da ka isa ka yi wa kanka, balle kai wa wani, kai ne kake wannan tunƙahon. Ina son amfani da wannan damar mu gaya wa masu hankalin cikinsu, da ni da kai, da kai mai cewa a yi kazan, da kai mai yin kazan, ba mai garantin kaiwa safiya. Akwai mutane da yawa da su aka zo aka yi wannan harkar ta kwaramniyar zaɓe. Wallahi na san akwai wanda da yana da rai yana cikin queue na commissioners, in baya ciki yana cikin mu cikin advisors, amma Allah ya karɓi rayuwarsa.
A nan Najeriya ba a yi zaɓe gwamna an yi declaring ya ci zaɓe ya mutu ba? Ba yi ba? Shugaban ƙasa nawa ne ya mutu yana kan mulki a Najeriya? Ina Abacha bai mutu ba? Ba yana mulki ya mutu ba? Ina Yar'adua? Alhaji, mu gaya kanmu gaskiya. Wannan tsarin ko kaƙi ko kaso, yau gare ni ne gobe gare ka. Kuma wannan game ɗin, ko an ƙi ko an so, yadda ka ji mata na ciwon mace na mace ne, to wallahi haka ciwon ɗan siyasa ya kamata ya zama na ɗan siyasa. Domin ba wani tabbataccen abu. Yau ne fa ina tare da Ja'in, gobe ina tare da Bashir Sanata. To na zo na ɓata wa Bashir Sanata, na ci mutuncin Bashir Sanata, gobe Ja'in ɗin da nake takama da shi ya ɓata mu. To kuma ba ni da alternative dan kuma in koma gun Bashir Sanata. Bashir zai yafe mu?
Na ga lokaci ya fara hararar mu, amma gabanin mu nutsa sosai.
Na so mutane 'yan jam'iyyar NNPP, 'yan Kwankwasiya da ma al'ummar jihar Kano wanda su ba su da wani layi da suka ɗauka, amma dai suna goyon bayan adalci kuma ba sa goyon bayan zalunci. Mu yi wa jihar Kano addu'a. Wallahi sun matallahi, duk mutumin da yake da wani mummunar aƙida, mummunan nufi a kan jihar Kano, mu yi masa addu'a. Allah ya rusa tsarinsu, Allah kar ya ba su nasara, saboda sirrin da ke tsakanin Allah da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don ba mu da jihar da ta wuce Kano. Najeriya ƙasar mu ce, amma duk ƙaryenmu jihar Kano ce. Burinmu jihar Kano ne. Duk inda ka je ka zo, burinmu shine a ce mu 'yan jihar Kano ne, ga mu a jihar Kano. Saboda in mun tafi wani abin da Kano ake kiran ire-irenmu. Ina sakataren jam'iyya na jihar Kano, ba wai Ɗanbatta ake kira na ba. Kano, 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 komai Kano. Duk abin da za a yi, ko manyan ne za su kira ka da Kano za su kiran ka. Amma in na shigo nan cikin jihar Kano, nan duk gwagwarmaya ta. Alhaji, hubbul waɗaɗa min al'iman. Ni ɗan Ɗanbatta ne, in baka ce da ni Jamilu Abubakar Ɗanbatta ba ma ba na jin daɗi. Wasu ma Jamilu Ɗanbattan kaɗai suke faɗa. Da yawa ma mukamin nan ne yasa na sakataren jam'iyya da wannan special advisor ya fito da sunan mahaifina ma da yawa suka san sunan mahaifina Abubakar. Amma da yawa komai Jamilu Ɗanbatta ne. In baka samun Ɗanbattan ba ma bana jin daɗi. Mu tutiyar tamu ta ƙauyanci. Mu ba ma gudun gari. Nan ne asalinmu. Wallahi wurin gaya maka, duk duniya banda Maka da Madina ba inda nake so irin Ɗanbatta. A Ɗanbatta aka haife ni. A nan nake fatan Allah ya karɓi rayuwata. Ina so in gaya ma da ma al'ummar jihar Kano, demokaradiyya lokacinta ne yanzu, kuma za mu yaƙi duk abin da zai sabotajin ɗinta. Domin irin wannan ta ci ba ta ci ba, ka iya ba ka iya ba. Yau abin ya bani sha'awa, na ga wani daga cikin manyan malamanmu na jihar Kano a huɗubarsa, ni inda na yi sallah gaba ɗaya limamin akan adalci ya yi huɗubarsa. Amma wata huɗubar kuma da aka samun shi kuma gaba ɗaya akan zaluncin kai ba kai ba ne a ce kai ne. Ƙarar dai kaɗan yana magana akan abin da ya faru ne. Na so mutane su ji tsoron Allah, musamman wannan manyan ka shekara 80 yanzu. Wallahi ina gaya maka, idan Abdullahi Umar Ganduje bai kai shekara 80 ba, abin da ya rage masa kaɗan ne. Yadda kai Ja'in zaka sa kaza ka ji zaƙinta, billahi al'azimu ba zai ji ba. Ba zai ji ba. A irin wannan shekarun, a irin wannan shekarun ba abin da ya fi kyautuwa da irinsu har mu ɗin gaba ɗaya irin a kusanci Allah. Amma Alhaji, shekaru sun tafi. Kullum abubuwan da za su fito abubuwa ne wanda suke nuna cewa ba ma ka yadda da kaddara ba.
Wala Allah na ga lokaci ya fara hararar mu, ko lokacin namu kusan ya zo ƙarshe. Me za a rufe da shi, musamman sako ga al'ummar jihar Kano?
To al'ummar jihar Kano, ina so in yi amfani da wannan dama mai kira gare ku, dan Allah dan Annaba ku kwantar da hankalinku. Ku ne kuka fito, dare bai hana ku fitowa ba, safiya ba ta hana ku ba, sanyi bai hana ku ba.
Ko ka bar girki, ko ka bar komai, ko ka ɓata rana, ko ka wuni, ko ka tabbatar kun zaɓi Injiniya Abba Kabir Yusuf a jihar Kano da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo. Kuma Allah ya tabbatar muku da abin da idan yau wata dama ta sa ana jin wani ƙarfi na mulki ake so a yi amfani da wannan damar. Na so in gaya al'umma ku sani, babu wani mai ƙarfi, ba wani mai dama banda Allah. Power and authority is belong to only Allah. And only him can decide the future to be certainty. Kowa ya sa wannan a ransa, ba wanda ya isa, ba mai bayarwar. In ya baka shi ya baka, ba mai hana ka. In ya hana ka ba mai baka. To mun kai kukanmu, ku haɗu da mu wajen wannan tunanin, mu kai kukanmu gurin Allah. Duk sharinsu, duk tunaninsu, Allah zai rusa shi alfarma Annabi Muhammadu.
Masu sauraro, yadda ta kasance kenan a cikin wannan shiri inda muka shafi kusan kimanin tsawon sa'a guda muna tattaunawa da Honorable Jamilu Abubakar Ɗanbatta, mashawarci na musamman kan harkokin yada labarai ga gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf. To a madadin dukkanin waɗanda suka rako Honorable cikin wannan gida.